Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kuma kasancewa tare da ku a cikin cigaban littafin Hikayar Masunci da Ifritu, wanda ni Shirahi Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Na ɗan buɗe idona kaɗan da yake cikin duhu ne ina kallonta. Ta saka tufafi masu alfarma, ta ɗauki takobi ta rataya, ta rufe fuskarta da mayafi don kada a gane ta. Ta buɗe ƙofar ɗaki ta fita. Na yi sauri na tashi, na canja tufafin jikina, na canja kama, na ɗauki takobi na na bi bayanta. Ta fita daga gidan, ina biye da ita a baya bata sani ba. Ta ratsa ta cikin kasuwar garin, ta wuce ta nufi ƙofar gari wadda da zarar dare ya yi akan rufe ta da maƙullai. Da zuwanta bakin ƙofa ta yi zance da wani harshe da ban san irinsa ba. Maƙullan ƙofa suka zube ƙasa, ƙofa ta buɗe, ta fita bayan gari, ni kuwa ina biye da ita. Ta ci gaba da tafiya har ta iso inda wani makeken fili, a tsakiyar filin akwai wani ɗan gini mai kama da bukka, ginanne da yumbu. Wannan ‘yar bukka na da ƙofa ɗaya ta shiga. Na ga matata ta shige ciki ta mayar da ƙofa wadda aka yi da wani abu mai kama da asabari ta rufe. Na lallaɓa a hankali na maƙe a bakin ƙofar ina leƙenta. Na ga ta nufi inda wani baƙin mutum yake kwance, fatun bakinsa manya-manya har sun kusa saukowa bisa ƙirjinsa, yawu na da lala daga bakinsa. Ƙasan bukkar kuwa ko daɓe babu, ballantana a yi maganar shimfiɗa, sai turɓaya ko'ina. A nan muka tsaya a cikin shirin da ya gabata, kuma yanzu za mu ci gaba. Da ganin wannan baƙin mutum ba shi da lafiya, yana kwance bisa gadon kara, ko tabarma babu bisa gadon, ya yi matashin kai da algarara. Matata ta gabata zuwa gare shi, ta durƙusa bisa gwiwowinta ta gaishe shi da tattausan murya. Ya ɗago kansa da ƙyar ya daka mata tsawa cikin wata shaƙaƙƙiyar murya ta marasa lafiya. Me ya tsayar da ke har kika kai wannan lokaci baki zo ba? Gashi har an zo an shanye mana abin shanmu, ga ɗan shauran da ya rage can, ɗauko mu idda shanyewa. Naga ‘yar baffa na ta tashi da rawar jiki, ta ɗauko baƙin kasko da wani ruwa a cikinsa, ta kawo wa wannan mutum. Ya miƙe zaune da ƙyar, ya karɓi kasko, ya kurɓa ruwan da ke ciki ya bata, ita ma ta kurɓa. Suka ci gaba da shan wannan abin sha suna sheƙa harshe, ko don zafin abin shan ne ko don yajinsa ne ban sani ba. Haka suka ci gaba da shan wannan abu har suka shanye, suka ajiye kasko gefe guda. ‘Yar baffa ta ce da shi, ko akwai wani abinci da kuyangarka za ta ci? Ya ce da ita, duba can cikin tukunya akwai shauran naman ɓera da kuma ruwan tsari a cikin wancan butar ɗumar. Ta tashi ta ɗauko, tana cin naman ɓerar tana shan ruwan tsari daga cikin butar dumar. Na ji baƙin mutumin nan na cewa, ni dai kwanan nan ban yadda da sha'aninki ba, kin daina zuwa wuri, kin daina zuwa da wuri kamar yadda kika saba. Ta ce da shi, ya shugabana, farin cikin zuciyata, shin baka san cewa na yi aure da ɗan baffana ba? Ba ni da ikon zuwa gare ka sai bayan ya yi barci, sa'an nan na sato jiki. Wallahi ba ni son shi, ba ni son mai kama da shi, ba don kada ka yi fushi da ni ba, ya shugabana, da na mayar da wannan birni daji, mutanen cikinsa kuwa in mayar da su tsuntsaye da ƙwari a cikin dajin. Dutsen bayan garin nan kuwa in mayar da shi can kusa da wani birni mai nisa daga wannan birni. Baƙin mutumin ya daka mata tsawa ya ce, ƙarya kike yi ja'ira mazambaciya, na rantse da kyawun ƙuruciyata, idan kika sake jinkirin zuwa gare ni har zuwa wannan lokaci, ba na ƙara abota da ke, ba na ƙara haɗa jikina da naki, ya maha'inciya da ɗoya mara kyawun gani. Saurayi ya ci gaba da ba sarki labarinsa ya ce, ni dai ina maƙe bakin ƙofar bukka ina kallo da kuma jin abin da yake faruwa tsakanin matata da baƙin mutum, ba tare da ɗayansu ya sani ba. ‘Yar baffana ta zama tana sunkuye gaba gare shi, tana kuka, tana wulaƙanta kanta, tana marailaita, tana cewa da shi, ya huran zuciyata, Wallahi ba ni son kowa face kai, idan ka kore ni ya kai can kaina, ya ɓata na, haba masoyi, haba masoyina, hasken idanuna, ka yafe mini, na rantse ba ni kuma jinkirin zuwa gare ka. Bata gushe ba tana kuka tana marailaita gaba gare shi har ya yafe mata. Ta yi farin ciki, ta tashi ta tuɓe tufafin jikinta, ta tuɓe tufafin mutumin. Ina ganin haka sai na ji duniya ta yi mini baƙi ƙirin, idanuna suka kaɗa suka cika da hawaye. Jikina ya soma kyarma. Idanuna suka kaɗa suka cika da hawaye. Jikina ya soma kyarma. Zuciyata kamar za ta fashe saboda baƙin ciki. Ban san lokacin da na zare takobina fa na faɗa cikin bukkar, na tasarwa baƙin mutumin nan, na kai mar sara ga wuyansa da nufin in buge kansa in kashe ja'iri. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na takwas Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshakin sarki, ɗan sarki sihirtacce ci gaba da ba sarki labarinsa ya ce, ina ganin haka sai na zare takobina na faɗa cikin bukka, na tasarwa baƙin mutumin nan, na kai masa sara ga wuya da nufin in sare kansa in kuma kashe ja'iri. Ya yi ƙara da kururuwa ya faɗi ƙasa. Na zaci ya mutu, ban ko dubi ‘yar baffana ba, na batta nan cikin tsananin tsoro da kaɗuwar abin da ya faru, ba tare da ta gane ni ba. Na fice daga bukkar, na nufi cikin birni, na shiga gidana, na koma cikin ɗakina, na kwanta bisa gado. Can zuwa da asuba sai ga ‘yar baffana ta shigo wurina, tana sanye da baƙaƙen tufafi kuma ta yanke gashin kanta, alamar tana cikin baƙin ciki. Ta durƙusa a gabana tana cewa, ya mijina, kada ka yi mamakin ganina a cikin wannan yanayi na baƙin ciki. Yanzu na samu labari cewa uwata ta mutu a cikin birnin da ta koma, ɗan uwana kuwa an ji masa mummunan rauni a wurin yaƙi. Wajibi ne gare ni in yi kuka da baƙin ciki akan wannan al'amari. Daga nan sai ta fara kuka, ni dai ina jinta, na yi shiru na ƙyale ta, ban ce mata uffan ba. Ta gama surutunta na wofi ya tashi sumi-sumi ta yi gaba. Haka ‘yar baffana ta ci gaba da zama cikin baƙaƙen tufafi, kullum tana kuka har tsawon wata guda. Bayan wata guda ta ce da ni, ina so ka gina mini wani ɗaki a cikin gidan nan wanda zan riƙa zama makokin mutuwar uwata a ciki, in ambace shi ɗakin baƙin ciki. Na ce da ita ta aikata duk abin da ranta yake so. Ta sa aka gina mata wannan ɗaki, ta lallaɓa ba tare da kowa ya sani ba, ta ɗauko baƙin mutumin nan wanda yake cikin halin rai ƙwaƙwai mutu rai ƙwaƙwai mutu ƙwaƙwai. Ta kawo shi cikin ɗakin. Ta kasance tana shiga wurinsa safe da maraice, tana kuka a gabansa, tana rarrashinsa, tana shayar da shi magani, shi kuwa baya iya komai, ko magana ma baya iya yi. Bata gushe ba cikin wannan hali tsawon wata guda. Wata rana ina kwance cikin wannan ɗaki bisa wannan gado kamar ina bacci. Sai ‘yar baffa ta shigo ta zauna nan inda kake zaune, sai na ji ta fara kuka har tana ambata zancen wani mai hikima da yake cewa, na rasa fuskata a cikin jama'a domin nisantar ku, zuciyata ba ta son waninku, kur'i kurwar jikina, na yi kukan maraita don rashin masoyina, na yi fatar in mutu. Idan an rufe ni cikin kabari kuka ambaci sunana, ƙasusuwana su amsa muku. Yayin da na ji wannan zance nata sai na tashi zaune, na dube ta da fushi na ce, kun ji zancen munafuka, maƙiyar dangi, mara riƙon amana da abota. Na jawo takobina da yake kusa da ni, na yunƙura daga kan gado da nufin in sare kanta in huta da baƙin cikinta. Da ta ga abin da nake shirin aikatawa gare ta, ko kafin in miƙe tsaye sai na ji ta yi zance da wani harshe na daban wanda ban fahimce shi ba. Kalaman kawai da na fahimta a cikin zancenta su ne, Allah ya mayar da rabin ka dutse da girman wannan zance da na karanta. Nan take ya zama kamar yadda kake gani na yanzu. Rabin jikina daga ƙasa dutse, rabi kuma daga sama jiki. Ba ni da ikon miƙewa tsaye kuma ba ni da ikon kwanciya bisa gado. Bayan ta sihirce ni sai kuma ta sihirce wannan birni namu zuwa tafki. Mutanen cikinsa ta sihirce su zuwa kifaye. Cikin jama'ar wannan birni namu akwai musulmi da nasara da Yahudawa da majusawa.
Fararen kifayen nan su ne Musulmi, koren kuwa Nasara, haka kuma rawayan nan su ne Yahudawa, jajayen kuma su ne Majusawa. Ta mayar da jazirori huɗu suka koma duwatsu huɗu zagaye da wannan tafki. Kowace rana cikin dare tana zuwa wurina ta buge ni da wata sanda ta baƙin ƙarfe har sai ta yi mini jina-jina, sa'an nan ta saka mini wannan riga ta gashi a jikina. Na kasance cikin wannan hali na azabtarwa tsawon shekara guda. Yayin da saurayi ya kawo wannan labarinsa sai ya fashe da kuka. Bayan ya yi kuka sai ya maimaita zancen wani mai hikima da yake cewa, Na haƙura da hukuncinka yayin da ka yi hukunci, ya Ubangiji, ni mai haƙuri ne idan zan sami yardarka cikin wannan haƙurin. Na haƙura bisa ga wannan al'amari da ya saukar min na musiba. Na kai fadancina ina kama ƙafa da annabinka yardaddenka. Sarki ya dubi saurayi ya ce, Ya kai saurayi, ka daɗa mini baƙin ciki bisa baƙin ciki na. Sa'an nan kuma ya ce da shi, Ina wannan yarinya ‘yar baffanka take yanzu? Saurayi ya ce da shi, Tana cikin ɗakin baƙin ciki inda take jiyar baƙin mutumin, ba ta fitowa sai tsakiyar dare ta zo nan wurina ta buge ni, ina kuka ina kururuwa. Ba ni da ikon motsawa daga nan balle in kare kaina. Idan ta gaji da buguna zuwa asuba sai ta koma can wurinsa tana kuka tana shayar da shi magani. Sarki ya ce, Da yardar Allah Maɗaukakin Sarki sai na kuɓutar da kai da jama'ar wannan birni daga sihirin ‘yar baffanka. Ya zauna tare da saurayi suna zance har dare ya gabato. Lokacin da sarki ya ga dare ya yi, lokacin zuwan yarinya ya kusa, sai ya tashi ya ɗauki takobinsa. Saurayi ya kwatanta masa inda ɗakin baƙin ciki yake a cikin gidan. Sarki ya fita ya samu wani wuri ya maƙe. Can da tsakiyar dare sai ga yarinya ta fito daga cikin ɗakin da saurayi ya kwatanta masa. Tana sanye da baƙaƙen tufafi da sanda ta baƙin ƙarfe a hannunta. Ta nufi ɗakin da saurayi yake. Da sarki ya ga ta shige cikin ɗakin, sai ya fito da sauri ya nufi ɗakin da take jiyar baƙin mutumin nan. Ko da sarki ya kuɗa kai cikin ɗakin, sai ya ji ƙamshin turare ya buge shi, ga shama'a an kunna tana ci, amma haskenta bai wadaci ɗakin ba. Ɗakin ya kasance shi ba cikin duhu ba kuma shi ba cikin haske ba. Sarki ya ga mutumin nan kwance bisa gado, an lulluɓe shi da mayafi, ba shi da bambanci da matacce. Ya cire mayafin, daga takobinsa ya sare masa kai ya kashe shi, ya ɗauke shi ya jefa cikin wata rijiya da ya gani a tsakiyar gidan. Ya sauri ya koma ɗakin, ya kwanta bisa gadon, ya ja mayafi ya rufe jikinsa da zararren takobi a hannunsa. Ita kuwa yarinya ta shiga wurin saurayi, sai ta tuɓe masa tufafin jikinsa ta fara dukan shi sandar da ke hannunta. Saurayi ya ɗaga kansa ya dube ta ya ce, Haba ‘yar baffa na, wannan halin da nake ciki bai ishe ki ba sai kin haɗa da duka na, ku ji tausayi na mana. Ita kuwa ta ce, Kai ka ji tausayi na ne lokacin da kai nufin kashe ni? Ta ci gaba da dukan shi sai da ta yi masa jina-jina, ta tufatar da shi da tufafin gashi, ta fita da sauri ta nufi ɗakin da baƙin mutumin nan yake. Da shigarta cikin ɗakin sai ta durƙusa a gaban gado ta fara kuka tana jajjaɓi, ta ce, Ya shugabana, ka yi magana da ni, zuciyata ta ji sanyi daga kalamanka. Ta ambata wannan zance, wai yaushe wannan nesanta a tsakaninmu za ta ƙare? Abin nan da muka aikata na daga bege ya ishe ni, da yawa bege yakan yi tsawo har ba a riskar buri, idan ka nufi jin zancen mahassada sai ka warke. Yayin nan sai ta sake fashewa da kuka ta ce, Ya shugabana, ka yi zance da ni da harshenka mai daɗin saurare. Daga nan sarki ya ƙasa-ƙasa da murya ya yi magana irin maganar marasa lafiya ya ce da ita, Ah, babu tsimi babu dabara face daga Allah Maɗaukakin Sarki. Ko da ta ji zancensa sai ta yi kururuwa saboda farin ciki har ta faɗi ta suma. Bayan ta farfaɗo ta ce da rawar jiki, Ya shugabana, ashe ka fara samun sauƙi. Sarki ya ƙasƙantar da muryarsa ya ce, Ya la'ananniya, ke baki halasta in yi zance da ke ba. Ta ce, Menene sanadin haka? Ya ce, Saboda kowane dare kina azabtar da mijinki yana kuka yana kururuwa, wannan kururuwa tasa tana hana mini bacci.
Kuma tana ƙona min zuciya, ba don wannan ba da tuni na warke, shi yasa na daina magana da ke. Ta ce, kai mini izini in tafi yanzu in fitar da shi daga halin da yake ciki. Sai ya ce, yi sauri ki fitar da shi, ki hutar da mu da wannan kururuwa tasa. Matar da tashi da murna ta nufi cikin ɗakin saurayi. Da shigarta cikin ɗakin, ta ɗauki tasa ta cika da ruwa, ta riƙa yin wasu maganganu tana tofawa a cikin ruwan. Ruwa ya riƙa tafasa tamkar ana dafa shi. Sa'an nan ta kwara wa saurayi shi a jiki ta ce, da girman abin da na karanta a cikin wannan ruwa, ka fita daga wannan sura, ka koma ga surarka ta farko. Nan take saurayi ya miƙe tsaye bisa digadigansa, ya yi farin ciki ya ce, na shaida babu sarki sai Allah, cewa Muhammadu manzon Allah ne, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Yarinya ta daka masa tsawa ta ce, fita daga nan ka gama gabanka, kada ka kuskura ka komo, in ba haka ba in kashe ka. Saurayi ya fita, ita kuma ta koma ɗakin da sarki yake. Yayin ta shiga cikin ɗakin, sai ta durƙusa a gaban gado ta ce, ya shugabana, na kuɓutar da shi, ka fito zuwa gare ni har in gwada maka. Sarki ya kwaɓe ta ya ce, me kika aikata wanda har za ki gwada mini, ya makila? Ta yaya zan kusance ki bayan kowane dare mutanen wannan birni da kika sihirce su zuwa kifaye suna ɗaga kawunansu suna tsine mana, suna zagin mu ni da ke? Duk lokacin da suka tsine mana sai ciwo na ya ƙaru. Idan kina so in warke sarai har in kusance ki, to ki gaggauta mayar da wannan birni da mutanensa yadda yake tun farko. Idan kika aikata haka, ki dawo nan sai ki same ni lafiyayye. Matar ta ce, na ji, na ɗauka ya shugabana. Ta zabura ta fita waje da sauri, ta nufi wurin tafki ta ɗebo ruwansa kaɗan. A nan asubahi ta gaske Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na tara, Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshakin sarki, yarinya mai sihiri ta tafi wurin da sihirtaccen tafki yake, ta ɗebo ruwansa kaɗan, ta yi magana cikin harshen sihiri, ta watsa ruwan cikin tafki ta ce, da girman abin da na karanta, komai na wannan birni ya koma yadda yake da farko. Nan take tafki ya ɓace, kifaye suka koma banu Adamu, birni ya koma rayayye kamar yadda yake da farko. Wannan abu ya faru ne da asuba, sai mutanen wannan birni suka kamar sun farka daga bacci. Bayan ta warware sirrin da ta ɗaure birnin da shi tsawon shekara guda, nan take ta koma ɗakin da sarki yake cike da farin cikin masoyinta zai samu lafiya. Da isarta sai ta ce, ya masoyina, miƙo mini hannunka mai girma in sumbace shi. Sarki ya ce da ita cikin murya mai taushi, ya masoyiyata, haƙiƙa yau na yi farin ciki da ke wanda ban taɓa yin irinsa ba. Matso kusa gare ni mu rungumi juna. Ta tashi da gaggawa tana rawar jiki ta matsa kusa gare shi. Sarki ya riƙe takobinsa ya soke ta da ƙirji har ta fito ta bayanta, ya tsaga ta gida biyu, ya rabar da gawar ta gefe guda. Ya fito daga cikin ɗakin ya tarar da saurayi yana jiransa a waje. Saurayi ya tari sarki da gaisuwa da girmamawa, ya kama hannuwansa yana sumbata yana gode masa. Sarki ya ce da shi, za ka zauna ka ci gaba da mulkin jama'arka ne, ko kuwa za ka bi ni zuwa birni na? Saurayi ya ce, ya sarkin zamani, shin ko ka san nisan da ke tsakanin wannan birni da birninka? Sarki ya ce, a'a, ai tafiyar rabin sa'a ce ta kawo ni wannan birni naka. Saurayi ya murmushi ya ce, ya sarkin duniya, idan ma barci kake yi to ka farka. Tsakanin wannan birni da birninka to tafiyar shekara guda ce cir. Ka sani cewa ka zo nan cikin tafiyar rabin sa'a lokacin da birninmu yana sihirtacce. Wallahi ba ni rabuwa da kai daidai da ƙiftawar ido. Sarki ya mamaki akan wannan batu, sa'an nan ya farin ciki ya ce da saurayi, na gode wa Allah da ya bani kai a matsayin ɗana, dama tsawon rayuwata ban taɓa haihuwa ba. Suka yi farin ciki farin ciki mai yawa, suka shiga cikin gida, sai komai na gidan ya koma yadda yake, ga bayi nan da barori nan sai kai da komowa suke yi. Kowa na aikin da ya saba yi kullum kamar wani abu bai taɓa samun su ba. Bayan sarki da saurayi babu wanda ya san an sihirce wannan birni nasu. Da gari ya waye tangaran, saurayi ya hau karagar mulkin birninsa, hakimai da fadawa suka haɗu, ya gabatar da sarki gare su a matsayin ƙanin mahaifinsa ne ya kawo masa ziyara wanda yake mulki a wani birni na daban, ya kuma shaida musu cewa zai bi shi zuwa ƙasa mai tsarki domin yin aikin hajji nan da kwana 2.
Bayan kwana 2, saurayi ya tanadar musu dukkan abin da suke buƙata na daga dukiya da kuma guzuri, ya naɗa wakilinsa da zai cigaba da mulki a garin. Suka kama hanya tare da bayi 50 suka nufi birnin da sarki yake. Ba su gushe ba suna tafiya dare da rana tsawon shekara cikakkiya suka shiga karkarar birnin sarki. Bayan sun ɗan taɓa tafiya cikin karkarar, sai suka hangi tantunan wasu waziri ke ciki. Ashe tun bayan tafiyar sarki suna nan zaune wurin, ba su koma gida ba. Ko da yaushe suna zuba ido su ga dawowar sarkinsu, har sun fara fitar da rai ga dawowarsa, sai gashi ya komo. Waziri ya fito tare da askar suka tare sarki. Da zuwansu duk suka faɗi ƙasa suka yi gaisuwa. Daga nan sai aka cire tantuna aka ɗunguma cikin birni. Sarki ya hau karagar mulkinsa, hakimai da fadawa suka hallara. Sarki ya kwashe dukkan labarin kifaye ya faɗa musu, ya kuma faɗa musu abin da ya faru ga saurayin da suka zo tare da shi. Yayin da waziri ya ji abin da ya faru ga saurayi, ya tausaya masa ya kuma yi masa mubaya'a a matsayin ɗan sarki. Duk sauran jama'a suka yi wa saurayi mubaya'a. Bayan kwana 3, sarki ya yi umarni da a zo da masa da masunci wanda yake a sanadinsa ne birnin saurayi kuɓuta daga tarkon sihiri. Aka zo da masunci gaban sarki. Sarki ya tambaye shi ko yana da iyali. Masunci ya shaida wa sarki cewa yana da mata ɗaya da ‘'ya'ya uku, biyu mata ɗaya namiji. Sarki ya masa kyauta mai yawa, ya kuma nemi auren ‘ya'yansa mata, shi zai auri ɗaya, zai aura wa saurayi ɗaya. Masunci ya amince da buƙatar sarki. Bayan an ɗaura aure, sarki kuma yana ɗan masunci a matsayin ma'ajin baitulmali. Shi kuwa waziri, saurayi ya rubuta takarda aka aika shi wancan birnin a matsayin sarki tare da bayi 50. Sarki da waziri suka yi zamansu a wannan birni cikin murna da farin ciki. Masunci kuwa ya zama babban attajiri, gashi kuma sirikin sarki da ɗan sarki, ga kuma ɗansa a matsayin ma'ajin baitulmali. Suka yi zamansu suna ta cin duniyarsu da tsinke har mai katse jin daɗi ta zo ta raba su. Shahrazad ta ce, ya kai wannan hamshakin sarki, wannan hikaya ba ta kasance mai ban al'ajabi ba kamar hikayar ɗan dako da ‘'yan mata. Sarki Shaharmanu ya tambaya, su kuma ya tasu ta kwashe? Shahrazad ta gyara zama ta fara da cewa, labarin ɗan dako da ‘'yan mata. To jama'a, ba za mu shiga wannan hikaya ba, a nan za mu dakata a cikin hikayar masunci da Ifritu, wanda ni Shirai Usman na karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Amma idan kuna da buƙatar wannan hikaya na ɗan dako da ‘'yan mata, sai ku sanar da mu a comment. Dama mun fara saka shi wancan shekaran da ya gabata, muka gaba a bibiya sai muka daina saka, so muna iya dawo muku da shi, mu ɗauko wancan da muka saka mu ƙara dawo da shi, sai mu ƙara kuma ci gaba da karanta shi. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.